Amma ba'adu, 'yan uwa musulmi, huɗubar mu yau wannan rana ta 19 ga watan Rajab, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 na shekarar 2026 na miladiya. Za mu ƙara tuna ma junanmu abin da muka sani ya zan kamar kalmar Hausa ana ce mai adalci, sai ka azama kalmar ta Hausa ta, saboda zaman musulmi ta zauna cikin bakunanmu. A yi mai adalci ko awa ne adalci. To adalci abu na mai girma, musulunci ya ba shi matuƙar muhimmanci kamar da muka sani, malamanmu na ta karanta mana laila wa nahara. Lokacin bayan wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da khulafa'ur rashidin, to wasu khalifawa sun zo suka ci gaba da jagoranci. Lokaci bai ba mu dama mu haɗu yawan su. To sai zan in kana shugaba dama kai alliman, to in ka tashi kana huɗuba, bisa huɗuba ka duk wanda ya ma ba daidai ba sai ka mai ba daidai ba. To shi na cikin sahabbai suka rage suka ce to ya kamata koyo shi aka zo jama'a a zan ka karanta ayar ga inna Allaha ya amuru bil adl, a zan ka wa kowa adalci, haka Allah ka horo yace ayi adalci. To wannan shi yasa za ka ga kusan ko da waccan huɗu da muka gada ga Shehu Usman, Allah masa rahama, za ka ga in za a rufe ta sai an ce inna Allaha ya amuru bil adali, sake jaddada mana saboda shi adalcin ga da aka sai mana horo mu yi, to wai ba sai hukuma ba, kowane mu akwai rawar da zai takawa inda ya kamata a ce ya aiki da wannan nassi. Yana yawa hukuma kaka shugabanci, yana yawa wani sashi na hukuma, yana yawa gidanka ne, yana yawa makarantar ka ce, ko ina dai in dai kana shugaba. Don mu a musulunci ba a zama kara zube, ko mutum ɗaya na biyu, to ana so in za a tafi a yi shugaba, to shugaban nan shi adalci. To adalcin nan malamai suka ce abin da aka nufi da shi aza abu wurin da ya dace, akasi na shi azalunci. To huɗubar mu ta yau a takaicin takaita za mu ɗan kanmu bayani da tunatar da mu don mu ƙara kiyayewa. Allah ka ba mu ikon aikata adalci. To shi yasa ya kuma musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ku masu imani. Dama da inda ka cikin Qur'ani an ce ayyuhal ladzina amanu, ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma masu bayana gare su. To ku zamo kuna tsaye da yin adalci, ku zam shahidai ko da akan kawunanku ne. Tabbiyo a faɗi abin da awa juna adalci, to ka a ɓoye abin da shi addawaya. ‘Yan abu ya shahe ka, ka faɗi gaskiya ta yi, don ganin haka maka kunya ko aga ka ji tsoro, to sai ya sai ka ɗan karkace, to kawa Allah lahi ko da akan kankuna. Allah ce walau ala anfusikum, iya kama balaga annan, ko da akan kawunan ku ne, to ku zama masu yin adalci, ko akan uwayenku ne, ko akan makusantanku na akarabi na zumunta, yan uwa kenan. In waɗanda in wajen shaida na kuka gurin ba da shaida akan su mawadata ne ko matalauta ne, to duk dai ku sani fallahu aula bihima, girman Allah ya hisu. Don haka koyaushe shi ya samu zaman mu nan bisa karantar su magabata, to ba mu san ɓoye gaskiya ba. In dai an ce mutum ba Sakkwace ne ko ya hito gabacin Sakkwato, to shi duk abin da an na gaskiya san shi faɗi ne zai yi. In ko abin nan na zama wani rasa abi ne, to bai ɓoyewa, saboda mi? Bisa tarbiyyar da mun ka samu ga magabata. Amma duk abubuwan sun canza. Fala tattabi'ul hawa, Allah ce kakku bi son rai, an ta'adilu, ku adalci ga abin da ya kamata ya adalci game da shi. Wa in talu, Allah ce in kun karkace ga kin ba da shaida da ya kamata, ko kun hakau da kai, Fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Ku sani haƙiƙa Allah fa, wato game da abin da kuka aikata, mai ilimi ne, ya san abin da annan. Adalci daga ciki ne akwai hadisi da mu karanta da Larabci ba, amma mun zo cikin huɗuba saboda ƙarancin lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alƙiyama akwai mutum bakwai. Hadisi Ibn Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa su inuwa ranar da babu inuwa sai ta Allah, yawma la zilla illa zillahu. Sai an ka fara da imamul adil, wato wanda ya limanci abin ga ya jagoranci, yana ba sai liman ba, duk wanda ya adalci ga abin da ya kai, bai bi son rai ne ba, to ranar alƙiyama na cikin waɗanda ka shiga inuwan nan da babu wata inuwa sai ta Allah. Bari mu ɗan faɗi wani abu daga cikin adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana wata mata cikin wata ƙabila ana ce mata Makhzumiya ta yi sata. To ita tana cikin ƙabila waɗanda suke maye-mayen ƙabilun Laraba na wannan zamani. Sai ta yi sata, kuma ba sata ta yi ba, aro an ka bata ta mai da abu nata. To da zarar an kaka na matsayin kayi sata ne. To shine sai aka kai ƙararta ga manzo Allah sallallahu ta yi sata. An ka kwatanta abin nan ya kai misalin a yanke hannu saboda ya zan matsayin ya kai rubu'u dinari. To shine ga kuɗi ne yanzu zai kai kamar 135,000 da ɗan ɗaruruwa sama. Sai Annabi ce to a ta yanke mata hannu. An ka ji Annabi ya ba da dama. Sai dai yan uwanta sun ka kiwo bayan gida, sun ka iska Usama bin Zaid. Usama Annabi na so ne matuƙa fiye da wani kason ɗaya ne, saboda shi Zaidu hadimin manzo Allah da ya rasu sai ya wannan yaro ana ce mishi Zaidu, ana ce mishi Usama. Shi ko Usama sai ya zo ya duka inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi, da Allah ne ina neman alhorma, ɓoye Allah nan ka a yanke hannunta. Ai da faɗi wannan magana sai yanayin manzon Allah ya canza sallallahu alaihi wasallama, ya ce atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama kana bi ceto cikin haddi daga cikin haddodin Allah? Annabi ya ce wallahi law anna Fadimata binti Muhammadin sallallahu saraqat laqad atiyadaha. Annabi ce ina rantsuwa da Allah da halicce ni, wallahi ko da Fadima da ɗiyata ta yi sata sai na kace hannunta. Wannan shi adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai magana sai ta mutu, kuwa kama kai ne, abu ya girma, saboda ya ta Fadima tana cikin ɗiyan da manzon Allah ka ji radiyallahu anha. Musulmi, daga cikin adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ɗakin mata ne ya kwana, in yini ya ƙare zai na wani ɗaki, kamin shi kai wancan ɗaki sai ya ce to Allah, na yi abin da nika iyawa na adalci, Allah kada ka kama ni ga abin da zan ban iyawa, sannan shiga wani ɗaki. To amma mu ina yau sai haga magidanci ga gida ne ya hiyanta mata cikin mata ne, ya ɗauki wata ya hiyanta ta, ko duk mata ne na fa ita a hajiya, ita abba ba dole kuwa ita haka bi ga gida, waɗancan kuma sun zan ba kowa ba. Cikin ɗayanmu kuma yau mun hiyanta ɗayanmu wasu akan wasu. Wannan rashin adalci ne. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Shi yasa Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara mai yarda, yabba ɗa ne kyauta cikin ɗiya ne fa. Sai mata ta tace to ina baka shawara, tunda kana da ɗiya ka ba ɗanka kyauta, kakka riga shi yan uwa ne su suna da rabo ciki, ka tafi ka kashe da inda manzo Allah Annabi shaidan ma don kwashe kama kai ne. An ka iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Annabi, ga ɗana na bashi kyauta. Annabi ya ce to ka ba shi ɗaya gare ka? Ya ce Annabi na ɗaya da shi da nihi su. Annabi ya ce a'a, ni kan bani shaidar zur, ta hikka ya adalci tsakanin 'ya'yanka. Sai kyauta ta tashi. Ta saboda haka ya koyi ma musulmi, yau da yawa za mu ga in kana da babban ɗa sai ka gina mai gida, ka yi mai aure, ka ba shi jari, ‘yan ɗiya ƙanana sai a yi ta batunsu. Alhali shi wancan babban in ba mai addina ba, in ka mutu babu ranar ƙananan ga sai ce ababa na gina mai gida. To su sauran fa?
Yana da kyau mu kan mu uwaye, in za mu yi abu, mu zanka tambayan masana addini don kan mu yi zalunci bisa ga ɗiyanmu. Da yawan mu muna zalunci, muna matan mu zalunci, ba mu musu adalci, muna ɗiyan mu zalunci, ba mu musu adalci. Haka wurin mu'amala, wannan ba ɗabi'a bace ta musulunci. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To shi yasa malamai suka ce, duk da hukuma komi zamanta mai ƙarfi, in tana zalunci, ba za ta dawama ba. Hukuma ko ta kahirci ce, in tana adalci, to za ta dawama ila yawmil qiyamah. Haka malamai suka ce. Da suka dibiya da yanayin ƙasar mu ya zama saboda rashin adalci. Yau ga mu nan duk harka ta barkace, mutum shi rantsuwa da Alƙur'ani, amma ga baki ne da ya shiga ofis ɗin nan, wannan rantsuwa ya watsi da ita. Mun mance da mala'iku na ɗaukar hoto, ranar alƙiyama za a je gaba ga Allah a gwada aikin da mun. Allah ka sa mu kare da kyawu. ‘Yan uwa musulmi, adalci babban abu ne ga kowane yanayi za mu yi. Mun ji ana faɗa mana, mun ji kalima ta kuma iya ta ga bakinmu, to mu zanka ɗabbaƙa ta. Allah ka ba mu ikon aikatawa. ‘Yan uwa musulmi, daga ƙarshe ina roƙon makaina, ina roƙon muna gaba ɗaya, Allah ka sa mu gama duniya ga lahiya, Allah ka mana ƙarshe mai kyawu. Allah, yanayin da muke cikin ƙasar ga tamu na rashin kwanciyar hankali, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah, waɗannan abubuwa da aka yi na kora al'umma daga cikin gidajensu da kakkashe su da aza musu harajin da ba su iya biya saboda zalunci na masu shugabanci, to Allah ka yaya mana wannan musiba, Allah ka mana maganinta, Allah ka sa mu gama duniya, ka mana ƙarshe mai kyau. Zuriyar mu Allah ka shirya mana ita, shugabanninmu da ka ba mu Allah ka ba su iko mana adalci. Wa aqimus salah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, wala dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.